مضل له ومن يضلل فلا هادي له. لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، وأسأله التوبة والمغفرة إنه هو التواب الرحيم، لي ولوالدي ولأمة المصطفى صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan godiya su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, wadda da ikonsa ya haɗa fiskokinmu a daidai wannan guri, a wannan masallaci na masallacin Dutsen Tanshi, wadda muke masa take da Majalisar Tauhid. A dan gabatar da karatu, kamar yadda muka saba a waɗansu lokuta, mukan zo mu isar da nasihohi wa al'ummar musulmai ga baki ɗaya. Kamar yadda muka san, mai karatu a nan shine a daidai wannan lokaci Malam Ibrahim Mangu, wadda saboda wani ɗan uzuri bai sa zai zo ba, ya umarce ni da zo, duk da cewa ban samu gayyatan ma da wuri ba, sai kusan dai ɗan yamma haka. To amma alhamdulillah, ba za mu rasa abin da za mu tattauna a kai ba. Yau muna 15 ga watan Safar, bayan hijiran Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah shi tabbata a gare shi, daga garin Makka zuwa garin Madina, shekara 1448, wadda kuma ya daidai da 29 ga watan bakwai, miladiya na Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam, idan har ya inganta, shekara 2026. Kamar yadda muka san, wannan mumbari ana mata take da mumbari ne na tauhidi. Muna roƙon Allah, Allah ya tabbatar da mu akan tauhidi. To kusan yau maganan da za mu yi ma bai wuce tauhidin ba. To amma kafin in shiga maudu'in da dan tattauna, saboda ina ganin duk garin nan babu majalisin da yake da masoya cikin gida da waje irin wannan majalisi. Duk garin nan ba wanda take da wannan gatan. Haka kuma duk garin nan ba majalisin da take da makiya. Akwai matsala. Na so da shirin da na yi da zan yi huɗu ba akan wannan matsala, tunda ni ma akwai ɓangaren wani abu da zan iya faɗa akan wannan majalisi na Dutsen Tanshi, a matsayina na ɗalibin gurin, kuma da ɗanɗan ɗalibi wadda kuma ya gwagwarmaya da shi wadda ya tafi ya bar wannan gurin. To shi yasa na ji abubuwan da ban so in yi magana ba, amma na ga shirin kuma zai zama munafurci, saboda abin da ka sani aka zo kuma ake magana a kansa, kai kuma sai ka ja bakinka kai shiru, to akwai wata matsala. Kuma ka san akwai matsalan sai kai shiru, wanda kuma ya saba wa asalin ka'idan wannan majalisin ma, a ce matsala ya tunkaro kuma a ja baki a yi shiru. Shi yasa ta kai wannan majalisi ita ne ta zama zakka ita ɗaya. Idan na ce ma ƙila a Najeriya ma ba za a yi musu ba, wannan majalisin tabbas ta yi suna akan wannan ƙwarai da gaske. Duk wani abu da zai taso, wannan majalisi ba ta shiru. Duk abin da zai taɓa al'amarin addini, zai taɓa al'amarin al'umma, wannan majalisi ba ta shiru, sai ta yi bayani kuma ta wayar da kai.
To alhamdulillahi, muna ƙara addu'a kullum, addu'an da babu adadi akan shi wannan babban malaminmu Dr. Idris Abdulaziz. Wallahi shi kan ya gama nasa. Mu kuma duk wayanmu da dabaranmu da iyawanmu, ba ma malami ba, shugaba ma idan aka yi, idan ya tafi ba a samun kwatankwacinsa. Yana daga cikin kuma hanyar da ake ɗauke ilimi shine ta hanyar ɗauke malamai irin wa'annan malaman Allah, wadda wani ma kana raye da shi baka san baiwarsa ba sai ran da ya bar duniya. Yawancin waliyan Allah haka ne. Yawancin wadda Allah ya ba su karanci da karama, wallahi yawanci wa'ansu sai sun bar gurin ake ganewa. Wadda kuma alhamdulillah muna gani. To kaga shi ya riga da yayi nasa, haka ne? Kuma muna roƙon Allah, Allah ya sa ya dace akan abin da yi. Allah ya gafarta masa, ya kai masa haske cikin kabarinsa. Ya yi nasa, ya ɗora mutane akan aƙida, ya ɗora su akan tauhidi, ya haska musu hanyar rayuwa da hanyar addininsu. Allah kuma ya ɗauki ransa tsawon shekaru. Kullum wannan abun ina jinjinawa, ina gimtsa a zuciyana idan na kalli yau a Najeriya gaba ɗaya, idan ana ƙirga gari na sunna, garin da za a fara kira maka Bauchi. Duk wani malami ya sani, kowa zai yi adalci ya sani. Idan dai arewacin Najeriya da muke rayuwa, idan dai ana magana gari na sunna da matasa da mata da tsofinsu da yaransu suke ɗabi'antuwa da sunna, za ka samu a garin Bauchi ne. Abubuwa da dama wadda Bauchi da ba dan Allah ya taimake ta da irin wa'annan bayin Allah ba, to ina jin ko Kano ma sai dai ta sara a Bauchi, ko ba haka ba ne? Domin gari ne na dandali wadda aka nemi da a assasa ta ta zama cibiya ce ta bid'a, ta shirka. Ba haka ba ne, yan uwa musulmai? Abu ne a fili. Shin darajar da Sheikh Dahiru yake da shi a gurin yan ɗariƙu, ko a Kano wa yake da wannan darajar a Afirka gaba ɗaya? Amma Allah da ikonsa sai ya turo wanda zai daƙile shi, kuma shi ɗayansa, kuma kowa ya sani, shi ma ya sani. Dan shi yasa ba yi da wadda ba abokin gaba irinsa, ba wadda ba ya so ya ji sunansa irinsa, saboda me? Ya danne shi. To amma sai mu dawo, shin wannan dannewan da me ya danne shi ne? Tambayan da za mu yi kenan. Eh, wallahi da ilimi ne. Wani lokaci malam idan ya sauka wani gefe, sai wani ya ce, a duk wannan ai bai da ilimi. Shi da kansa sai ya dawo ya gane cewa abin da ya faɗa ƙarya ne, ya ƙaryata kansa. Irin wannan aka yi manzo Allah ko a ce mawaƙi ne, a ce a kwafa yake yi, a kaza ne, bal huwa sha'irun, ko ba haka ba ne? A kirkira yayi. Duk irin waɗannan abubuwan ne ƴan ɗariƙu suke yi wa dakta, amma mu samu nasara ba. Har ya bar duniya ba wanda ya tuhume shi da jahilci, ko akwai? Yana daga cikin usulubi na malam. Mu da muka zauna a ɗaki, mun zauna da malam a ɗaki haka, muna karanta littafi, yana fassarawa. Mu mun san usulubin malam akan abin da ya shafi karatu. Ba abin da malam ya tsana a duniya ka zo kana karanta abu ba daidai ba. Wannan yana daga cikin abin da yanzu yanzu malam ba zai daga maka kafa kai ba, ba zai daga maka kafa kai ba, ba zai daga maka kafa ba. Wallahi akwai wa'yansu abubuwa sirri ne, ba buƙatar in faɗe su. Wannan tsakanin malami ne da ɗalibi, na fata mun fahimta. Amma su wala Allah wa'yansu ɗalibai suna nan da yawa, wa'yansu a cikin gida, wa'yansu a waje, wanda mun yi irin wa'yannan zaman da su. Ta iya yiwa wannan ɗan bayanin da na yi, wala Allah akwai abubuwan da za su tsinkayo. To abubuwa ne, duk wannan abubuwa yau da yake faruwa bayan rasuwar malam, wanda ba mu so ya faru ba. Allah kuma ka kama na mafita.
Kamar yadda yake addu'a shi ma, ya Allah, duk wanda zai kawo matsala a wannan gurin, to Allah ka nisantar da shi da mu. Wannan yana daga cikin addu'ar malam. Wallahi hidiman da malam yayi wa sunna, in Allah yadda, Allah ba zai bar nan gurin ya zama kufayi ba bi iznillah. Wallahi idan dukanmu za mu kare, za mu fita, idan ba dan Allah muke ba, sai Allah ya kawo wanda zai dan Allah. Insha Allah, Allah sai ya biya wa malam bukatarsa, kuma muna ƙara addu'a akan addu'arsa da ya mutu akan sa wallahi. Dan wannan majalisin shine malam. Duk duniya wanda yake so ya ga waye Dr. Idris Abdul Aziz, wannan majalisin da ya kalla, ba gidansa zai kalla ba, na fata mun fahimta. Wannan majalisin da ya kalla. To shawari na, dan shawari ne kamar yadda na faɗa, huɗu ba na tsara abina, sai ranar Juma'a insha Allah zan yi akan duk matsalolin da zan faɗa. Amma ina shawari daga abubuwa guda uku, ɓangare uku, da roƙo da nasiha. Shi ne ɓangaren shugabanci. Mu tuna hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan ku masu kiwo ne, kuma kowa sai an tambaye shi kiwon da aka bashi ranar tashin alkiyama. Wallahi sai an tambayi kowa. Al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, za a tambaye shi game da shugabancin da Allah ya bashi. Kuma kowane shugaba dole ya zama yana da shinge, ko ba haka manzo Allah wa kullu malikin me ya ce hima. Kowane shugaba yana da me? Yana da shingensa, yana da menene abun nan iyakansa da ya shata. Duk ba abin da yake tafiya ba shugabanci ba zai taɓa yiwuwa ba, babu shi. Musan da wannan. Yaƙin Siffin, ko ka ce Jamal, wadda aka samu tsakanin sahabbai, amma Ahlus sunna ba sa son kutse a cikin, Allahu a'lam. Amma akwai ɗan istinbadi da suke yi. Me ya ja wannan yaƙin? Duk rashin ƙarfin shugabanci a wannan lokaci. Saboda menene? Muawiya shi a fahimtansa yana ganin cewa dole fa sai an ɗauko fansan wanda suka kashe Sayyidina Usman radiyallahu anhu. Shi kuma Aliyu yana cewa a'a, ka bari tukunna a kafa shugaba. Duk abin da za a yi a ƙarƙashin menene? Shugabanci fahimta. Amma dai kai ka kalli abu. To da haka lallai shugabannin majalisi, har yanzu akwai abun fa da nake mamaki, tun fa da aka ce akwai shugabanni a majalisin nan, ba su zo sun gabatar da kansu ba. Duniya ta sani. Me ya nuna shine wayanda suke waya idan suka ji abu ba shugabanni ne, su waye shugabanni? A ƙa'ida shugaba dole ya zo ya zauna ya yi bayani ya ce ni ne shugaba, ko ba haka ba ne? Ga ƙa'ida na, ga ƙa'ida na, ko ga ƙa'idan da ya kamata a bi. Mu muna kyakkyawan zato duk wanda aka naɗa a wannan gurin wallahi zai yi jagoranci ne bisa littafin Allah da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu duba Abubakar lokacin da aka naɗa shi. Ai sahabbai an fara tunanin wa za a naɗa ko? Tunda manzo Allah ba wasiya ya bari ya ce a zaɓi Abubakar ba. Manzo Allah bai rubuta ba. Amma sai aka ga waɗansu al'amura da ya dace, domin ana lura da ƙara'in. Waɗansu ƙara'in aka lura da shi. Sai aka ce kai, Abubakar Siddiq shi ne ya kamata a ce ya zama shugaba. Sai aka naɗa shi. Lokacin da ya zo, me ya ce a huɗubarsa? Ya tashi ya ce, "Ni ne shugaba, ni ne khalifa. Amma ku sani ne ɗan adam ne irin ku. Dan muku jagoranci ne akan littafin Allah da me sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da zan ɗora ku, idan kuka ga na zame daga waɗannan abubuwa guda biyu, ku daidaita ni." Na fata mun fahimta. Da me da daidaita shi?
Da aya da hadisi, na fata mun fahimta. Amma kaga duk abin da ya tabbata kuma san zuciya isa ya zo ya tinkari Qur'ani da hadisi ne? Babu shi. Nan tsoron da nake ranar tashin alkiyama, duk wanda aka ɗora su shugabanni a wannan guri, to za su tsaya a gaban Allah. Idan suka kuskure aka bari ya zama ko daga gurinsu ne aka samu sakaci, to fa akwai shari'a tsakaninsu da mai ainihin wadda ya mutu yana mai ya shekara sama da 30 yana ƙoƙarin kafa wannan matafiya. Da zan yi nasiha shine wa mu masu karantarwa, ya kamata mu ji tsoron Allah. Kamar yadda na fara faɗa cewa yau dakta da yana za ka iya ƙaryan samun banda ilimi. Ilimi siffa ce ta Allah, sunan Allah ne al'alim, ko ba ka ba ne? Shi yasa yake da wahala, shi yasa ba kowa yake ba shi ba, sai wanda ya zaba daga cikin bayi. Ai malamai masu wa'azi su suka fi karanci, ko ba haka ba ne? Da masu wa'azi da wanda ba su, suwaye suka fi yawa? Da malamai da wa'anda ba malamai ba, suwa suka fi yawa? Wa'anda ba malamai ba. Al-ilmu nur, suka ce nurullah, wa nurullahi la ya'ti bi asin. Kawai sabo idan mutum ya riƙe bai cika samun ilimi na addini ba, sabo kawai. To mu tsaya mu ji tsoron Allah kuma mu je mu karatu. Wallahi tallahi ilimi ne ya riƙe wannan gurin, wannan mumbari da kake gani ilimi ne ya tallafa masa, Allah ya tallafa. Kaga an riƙe shi sama da shekara nawa? Shekara 30 ana bugawa. Mu mun san malam. Malam ya ɗauki usulubi guda biyu. Kar ka yi la'akari da kusan ƙarshe-ƙarshen tafiyan malam. Wallahi fureja ne yau malam yawa. Ya zama ma littafi yawanci ba a buɗe shi. Amma kai ka san lokacin da ake buɗewa. Shi yasa muka zauna lokacin da ake ta magana 'yan Kano, 'yan mai, lokacin da malam ya fara shiga duniya gaba ɗaya. Kowa sai malam ana huɗu kasas kasas ɗin. Duk wani littafi da ka sani wanda ya kamata a karantar da ɗalibin ilimi, sai gashi malam ya karantar da shi daga bango har bango. A nan da dama suka ƙara sara wa malam, suka gane ashe wannan lokacin wani ƙadiyya ce ta taso. Ina fata mun fahimta. Wanda kuma labudda labudda. Amma wallahi al'amarin malam bai zama wannan gaba ɗaya ya zama raddi ba sanda ya gama karantar da mu a nan ba abin da ya rage mana. Wallahi mu yake bi bashi, wallahi mu yake bi bashi. A garin nan kakaf sanda ya zama masallacin sunna, kunya kake baka ma isa ba ma ka je ka jiyar a bayan liman. A garin nan ya zama ɗalibin ilimi kunya yake ya ga bai da gemu, ko ba haka ba ne? A garin nan mutum kunya yake yi ya ga yana riƙe carbi. A garin nan mutum kunya yake ya ga ya zo majalisin nan wandansa na takawa, ba haka ba ne? To wayannan ƙananun abun idan muka ce za mu ajiye mutane akai mu tafi wani abu daban, mu nuna addinin ma wani abu ne daban, to wallahi za mu ci amanan su wanda suke gabanmu, kuma Allah ba zai bar mu ba. Dan wallahi ilimi amana ne. Akwai abin da nake so in tattauna akai, amma ba mu zo ba, ya haƙuri. Na fata mun fahimta. Wallahi wallahi da yawa mutane ba su san menene tauhidi mai aqida ba. Da ka ga wani malami ya yi littafinsa sai ya ce kitabu tauhid, wani sai ya littafi ya ce kitabul aqida. Akwai bambanci. Labudda idan dai kai ɗalibin tauhidi ne ka bambanta wayannan. To shine ko da malami na magana zaka san ina ya sa gaba. Na fata mun fahimta. Idan magana ake a maganan Allah.
To ba a so wani ya shiga. Yadda ka san bai da abokin tarayya, to idan ka shiga cikinsa, to ajiye ɗan adam ake, duk halittunsa ajiyewa ake a gefe, kawai ana maganan Allah. Amma yau ko raddi kai sai a ce kaga mai tauhidi, kaga mai faɗa wannan maganan bai san mai tauhidi ba, bai san mai tauhidi ba. Amma da ka sani ka yi shiru ka bi usulubin malam, da ka gani. Yanzu kadiyar iyaka na gudu wa iyaka na sayin, da Allah wani kadiya ne? Aqida ne ko tauhidi? Wallahi tauhidi ne, tauhidi ne tsantsanta. Irin wannan koda numfashinka zai zama na ƙarshe, to haka ake tsayawa a kai. Ina fata mun fahimta. Amma za ka iya zuwa da wani aƙida, ƙila ka zo ka gane wani kuskure ne ko akwai wata gyara, akwai wani gyara a kai ka gyara, amma banda ne, banda tauhidi. Malam ya ce haka za mu mutu, kuma bari mu sake maimaitawa, iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, kuma haka Allah ya ɗauki ransa, haka kuma suka buga kuma suka bar shi akai. Na fata mun fahimta. To masu karantarwa dole mu ji tsoron Allah, mu karanta daidai, mu fassara daidai. Wallahi awwam da suke gaban mu suke mana jiniya, wallahi ba za su, majoratin su ba za su iya karantawa ba. Majoratin su zaka karanta ku su san me ka karanto, me ka fassara ba. Amma shi wanda yake gefe yake duniya, kamar yadda aka sa ido wannan mumbari, kana faɗa in ma ka karanta daidai fassaran baka. Me yasa na ce aibi ne? Ka san suna faɗa, to wai baya kuskure? Eh, wallahi muna kuskure, kowa na yi. Sai aka samu ka faɗi maganar sai daidai da waɗanda suka yi ne suka rawaito, to sai a gasgata maganar ka. Ko kuma akwai wani hadisi wanda yake ingantacce wanda suka rawaito, wadda ba san arewa kawai sai in tafi Enugu. Sai na zo na ce maka a ba damuwa, ai ya halatta, ai na tambayi malami na na Enugu ya ce ya halatta. Lala za mu goyi bayan ka? A nan za mu goyi bayan ka? Wala ba za mu goyi bayan ka ba. Saboda sun ce al'urfu ma muhkama ce. Culture, custom ana hukunci da ita. Wannan haka yake, ka'ida ne a fatawa ne. Mufti baya sakewa ya baka fatawa sai ya kalli environment ɗinku. Saboda haka manzon Allah ya ba da fatawa. Kawai idan ka zo ka tambayi manzon Allah wani abu, kawai sai ya baka fatawan wani abu. Wani an zo an tambaye shi wani aiki ne yafi, kawai da ya kalle shi sai ya ce birrul walidai. Wani aiki ne yafi a gurin Allah, Allah ya fi so, da ya kalle shi sai ya ce sallah kan lokacinta. Wani aiki ne Allah ya fi so, da ya kalle shi kawai ce jihadi fi sabilillah. Me yasa ya nan auta wannan? Duk karantarwa ne. Shi wanda zaka bashi fatawan ma sai ka kalle shi. Ka sanya farin ciki a zuciyar musulmi. Ina fata mun fahimta. To kowanne abun daki-daki haka a musulunci malamai suka yi rubuce-rubuce a kansa. To mu ji tsoron Allah gaba ɗaya mu masu karantarwa. Amana ne Allah zai wannan dubu. Wallahi, wallahi ranar tashin alkiyama duk wanda muka yadda muka ɗora shi akan wata aƙida ko fahimtar da ba daidai ba, ko ya jawo muka sa shi yana gaba da wayansu, to wallahi Allah zai tashe mu ranar tashin alkiyama kuma zai tambaye mu, zai tambaye mu. Yanzu fa a majalisin nan ta kai, ka duba fa malami ɗaya, majalisi ɗaya, wallahi akwai mabiya wani idan ya ganka a hanya ma kau da kai yake, ba zai ma magana ba, yana ma ganin kaman arna arna ne. Wallahi tallahi. To ya ku malamai, ku tashi ku gyara, ku gyara. Wallahi malam da yake karantar da mu bai taba cewa yana karantar da mu wai dan shi ba, bai taba ja mu wai shi mu so shi ba. A ba wai dan maganar son sa ba ne, ba maganar son sa ba ne.
Duk yadda yake yana bambanta kansa ne da ɗariƙa. Ɗariƙa shine kullum kira ake yi, malaminka, malaminka. Na fata mun fahimta. Amma sunna ana tura ka ne, ana hankaɗa ka zuwa kitabullahi wa me wa sunna, Allah da manzansa ake tura ka. Shi yasa kaga malam ba wanda yake bari. Wallahi ko dan cikin sa yayi ba daidai ba, zai zo faccaka shi kuma ya faɗa masa daidai. Kuma duk yadda kake da shi, zai gaya ma wannan fa ka saba wa Allah, ka saba wa sunna, zai gaya ma. Shi yasa nace yana daga cikin wannan mumbari da ta fice. Ba laifi ba ne tsakanin malamai dan wannan ya faɗa wannan, kila ya an mun gyara ban ɗauka ba, kuma abin ya fito cikin jama'a. Wannan ka'idan sunna sai in fito cikin jama'a in yi bayani a kansa, saboda in ceci wanda suka yi wannan fahimta. Na fata mun fahimta, ba laifi ba ne wannan. Ai kila wata ran dakta na haka sai ka ci, to ai da ya kira wani ko yayi kaza ko a'a, wannan ba haka ba ne. Ai shi malamin shari'a ne, ya san shari'a. Wallahi hakan ma ilimi ne. To da haka mu ji tsoron Allah, mabiya, mu ji tsoron Allah. Idan muka tashi zuwa ɗaukan karatu, mu wofantar da zuciyarmu, mu zo mun zo neman ilimi ne da za mu tsira da addinin. Ba wai dan in ce na zo in ji raddi ko na zo dan da a mayarwa na martani ba. Wannan kuma al'ada ne na jama'a, ko ba haka ba ne? Tun dakta na raye, duk ran da za a mai da martani mutanen daban ne, ko ba haka ba ne? Shi yasa zaka ga ana karantarwa nan da aka ce ma ga wani bako ya zo, sai ka ga ta wunduwa na leƙowa, kuma suna garin, ba haka ba ne? To kaga wannan yana nuna ƙarancin yin abu dan Allah, yin abu dan Allah. Kamar yadda na faɗa, kai malami kar ka bari wani ya zuga ka kai ka wuta da kafanka. Dan an ma kabbara an ce Allah ya ba da lafiya, Allah ya kaza, duk wannan shirme ne. Idan baka yi daidai ba, duk shirme ne. Kai kuma ka ji tsoron Allah, ka nemi gaskiya duk inda take, ka sa ranka ka zo ɗaukan gaskiya ne duk inda take, ka samu kuma za ka ɗauka. Saboda fa wannan malamin kan za ku rabu. Yanzu duk inda muke son dakta, wallahi mun rabu da shi. Wallahi idan ana shawara a ce da dakta da ni wa ake so ya riga mutuwa, Allah zan ce a ɗauki raina. Wallahi sun wallahi har zuciya na nake faɗa, shi malici na sani. Zan ce Allah ka bar dakta, ni ka ɗauki raina. Saboda mai aikin da yake wa me wa musulunci. Amma muna ji muna gani, da ba dan kar mu yi irin na 'yan siyasa ba ko sai mu ce daidai irin wannan lokacin ma ake neman su, ko ba haka ba ne? To amma shi Allah ya san me yake yi. Na fata mun fahimta. To mu ji tsoron Allah idan muka tashi zuwa majalisi, kowane malami mu bi shi akan iliminsa, akan abin da yake karantawa. To idan muka yi haka za mu samu mafita. Kuma idan ka ji wannan malamin ya saba wannan, ko wannan ya bayar wannan raddi, a shi baya mayar wani malami raddi ne? Yanzu ni idan wani ya kafe ni mun raddi, ni bana kafe wani mayar masa? Ba na yi. To sai me kuma? A san zuciya kenan? A ya zama san zuciya kenan. Ko kuma a to ai gida ɗaya ne, a idan ciki ɗaya ne sai aka ce idan wani ya saba kana masa magana? A ina aka faɗa? Ba inda aka faɗa. Kuma idan ka faɗi haka ma, to baka fahimci ba da awar dakta ba ma tukunna idan ka ɗauki wannan. To mu ji tsoron Allah mabiya, mu ji tsoron Allah. Akwai maganganu da dama, amma wannan yar nasiha ne a dunkule, kamar yadda na ce, saboda na riga da na tsara ta a huɗu ba. Na fata mun fahimta. Allah ya taimake mu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Amin, amin malam, amin, amin, amin malam. Na'am. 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 A ai tsinuwa ma gaba ɗaya ba ma dattawa ba. Duk da ban san waye wannan ba, amma wanda ya tsine, tsinuwa ma gaba ɗaya ai a musulunci ma ba daidai ba ne. To wannan ba daidai ba ne. Tsinuwa da zagi Wannan ba musulunci ba ne, na fata mun fahimta. Yawa, kuma shi duk wanda ya ko tsinuwa ko wani abu, wannan babu laifi. Wani daga ciki wanda aka san yana ji ko abu nan, sai a ji a same shi. Idan nasiha ne a masa, idan dai da gaske malami ne mai karantarwa aka gaya masa, to zai ɗauka. Yawwa, to a ni gaskiya ban gani ba, ko da na gani wala Allah kila ban ga ina ba ne, saboda ba waje ne wai dole ne an faɗi suna ko wani abu. Na fata mun fahimta. Duk wayannan abubuwan kuskure ne. Ka zagi mutum ko kai tsinuwa, wannan kuskure ne. Idan kuma mubahala ne, wala Allah kila cewa dai wane idan baka yadda ba, ko ka mun kazafi ko ka ce mun kaza, ni na gaya ma baka yadda ba, to ka zo mu yi mubahala kamar yadda Qur'ani ya faɗa. Ku tattaro ƴaƴanku da matanku, mu mu tattaro namu, mu zo mu yi me? Mu yi mubahala. Kaga a nan an gagara daidaituwa ne akan wani abu, zargi ya shiga, wala Allah ake nema dan ai balance. Kai firi, wannan ba laifi ba ne dan ka ce wani ka zo mu yi mubahala tun da ka ki yadda. Amma zagi ko a tsine, wannan ba daidai ba ne. Wa alaikumus salam. Wa alaikumus salam. Na'am.
Suka fara kawo, ka san akwai magana, akwai mafsada, akwai maslaha.
Akwai maslaha, na'am.
To suka fara kawo wannan mafsada ɗin. Don haka roƙon Allah da muke yi, duk mutumin da ya kawo mana fitina ko yana son warware, Allah ya mana magani.
Na'am, amin, amin.
Don haka duk abin da yake sama, insha Allah ta'ala zai
A wannan ka'ida ne ai, wannan ka'ida ne.
Ci gaba da addu'a. Kuma ce a lokaci guda irin wannan abun ya taso, kuma ci gaba da addu'a, insha Allah
A dai a wuce wannan sosai ma, sosai ma. Yawwa, ai shi yasa shimfiɗan da nake kenan. Allah ya ba mu ikon gyara. Ai maganan gyaran ma ai a fili ne kawai, gyara a fili ne. Yawwa, Allah ya sa mu dace. Wa alaikumus salam. Na'am. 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 Gaskiya ne. Na'am.
Malam yana kan
Riyadus Salihin anan, na'am.
Ya zo kan wani hadisi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ana tafiya cikin tawaga da sahabbai. Wani daga cikin sahabbai sai raƙumansa ya nufi wani abin da bai ji daɗi ba.
Na'am, a wani ruwayan ma aka ce mace ce, duka dai, eh. Na'am.
Yana tsine mata, manzo Allah kuma ya ce
Ya ce maza ɗauke ta ka fita da ita. Yawwa, ba da mu zauna ba tsinuwanta ya shafe mu ba. Da haka ɗaga ta daga wajen.
Ba za a tsine mata.
Eh.
Ba da aula ce a tsine mata.
Wannan haka ne, ah, tsinuwa kan ma ai haramun ne ka tsine wa musulmi. Na ba ta mun fahimta, duk wanda ya tsine wani bai daidai ba. Duk wanda ya buɗi baki ya tsine wa musulmi, ba ma maganar dattawa ba. Dan shi dattijo shi nasa ma daban ne tukunna darajarsa. Ko jinjirin da aka haifa yau, ba inda musulunci ya ce ka tsine masa. Bari malamin nan dan, na'am. Wa alaikumus salam. Na'am.
Allah game da maganar
Na'am.
Wannan mummuna abu wanda munin sa ba mutum da ya ko lokacin da aka kama malam kama shi kusan na ƙarshe.
Na'am. Na ƙarshe, eh.
Hankalin mu ya tashi sosai.
Na'am.
An zo na ana hutuba. Gari ya ko ruwan Allah bayan da ke ko ya zama mutum da ya gari.
Na'am.
Don kowa ya ruya.
Na'am. Tabbas wannan haka ne.
Yawwa. Ko wani ɗan anguwanmu ne. Amma ni na san bai da lafiya. Amma ka kai shi a cikin mutane ka ɗauka lafiya.
Na'am.
Wallahi ga yanzu da dukkan mutumin da ya kabbara. Ya kabbara da ƙarfi. Ko kowa hankali ya tashi. Akan ya za a yi a kwato ba da ya za a yi ko zai nawa da aka shi ko za a yi. Akwai dattijo ɗaya da ya zago nan.
Na'am. Na'am.
Ko ya ce nan ba ko.
Gaskiya ne.
Sakamakon me yasa?
Ka ji dattawa kenan.
Saboda shi wannan dattijo wallahi na ɗaya daga cikin wanda ya dange rayuka da dama.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Gaya maka za mu iya ba da jinin mu da rayuwa.
Wannan gaskiya ne, gaskiya ne.
Abu da muka gani. Kuma hasali wannan da hawa da wannan hasada ne irin na malam.
Ce mutum nan kamar ni haka, ƙungiya ne kai. Gaskiya daga cikin kuma asali ya da
Na'am.
Kuma akwai ire-ire da yawa. Kaga a taƙaice ka zo kana dawo mana da ƙungiyar ko wani kaga wannan mummuna abu. Yawa, abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, ta kansu malama idan har ba za su yi tsoron Allah ba, za su ga ƙasa. Wanda kaga ya tashi, Allah ne ya ɗaga mutum. Wanda kaga ya yi ƙasa, Allah ya haka Allah ya yi. Duk yadda za ka yi, dukkan lamarin Allah ne. Da yanayin yadda mutane suke taruwa su faru wannan, wallahi Allah ne. Wanda kuma ya ce zai fara da wannan, yana fara da hukuncin Allah. Haka nasiha a taƙaice dai kuma kan malamai yawanci ɗalibai.
Eh. Ai shi yasa ka ji na ba da ƙarfi akan malamai. Ka san me yasa na ba da ƙarfi akai? Shine kamar yadda na faɗa. Ai yanzu na ƙarshen nan kusan dan ce su suke ba da matsala wa na malaman. Ba fa wanda ya san malami sai malami. Haka ne? Ba wanda ya san malami sai malami. Wallahi Larabawa suka ce faqidu shay'in la yu'dihi. Idan na san dan zo in karanta maka, in fassara maka, kai ko da ka fahimta, idan dai a duniya kuskure ne, wannan na ci amanan ilimi, na ci amanan gurin. Duk kuma wanda zai fito mun gyara, wallahi ba hasada mun ba. Mu fahimci wannan. Manzo Allah masa gyara ba masa ba. Lokacin nan mu ɗauko, kila wani yanzu yana na ya buɗe ido ya ce ka shikenan annabin ma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito yana ganin manya manyan Qurayshawa, su Abu Jahal, su waye waye, yana so su shigo musulunci saboda yana ganin shine musulunci zai ƙarfafa. Sai Abdullahi bin Ummul Maktum ya zo. Allah ba sura sukutun ya saukar ba, abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma. Nan gyara kai manzo Allah ko me? Gyara ne aka masa. Na fata mun fahimta. Saboda ana ganin da wanda ya dace ya bi wannan shine Allah ya ga dama ya musu muwafaƙan musulunci. Abin da yake faruwa a wajen mabiya, wallahi ko dai son zuciya ko ƙarancin ilimi ne, da kuma kau da kai ga barin sanin haƙiƙanin majalisin nan. Na rantse da Allah ba zan yi kafara ba. A majalisin nan a cikin malamai akwai wadda da ba dan ya ja mun layi da gyara ba, akwai wanda khutbatul haja bai iya ba. Wallahi summa wallahi, kaji dai na rantse, a masallaci ne kuma khutbatul haja bai iya ba. Yanzu ya da kai da wannan? Shikenan yanzu sai a yi shiru. Misali yanzu in zo in karanta baki ba daidai ba ko in fassara ba daidai ba, duniya su fa suke fara aiko magana, sai in yi shiru. Wallahi idan aka yi haka ya zama mudahana, ya zama son zuciya. Shi hasada ai ba haka ba ne. Shi hasada, ka fahimta, shine kullun yaya za ka yi kai dibitin wannan wane, shi Allah ya ɗauke masa wannan ni'ima din. Gyara kuma daban. Akwai abin da idan ya ɓaci zai shafe mu. Na rantse da Allah, ni ɗaya idan na lalace a nan gurin sai ya shafi dukkan malaman nan gaba ɗaya. Ba haka ba ne? Saboda me? Su ba ruwansu da yau karatun wani, a'a, kawai duk murya ɗaya ne. Yau me za a yi a majalisi? Wani littafi da a sa a majalisin Dutsen Tanshi? Amma wallahi ina sake cewa, wallahi akwai wanda yana hawa mumbarin nan bai iya hudubatul haja ba. Hudubatul haja, ka san dai hudubatul haja hadisi ne daga Ibnu Mas'ud wanda Abu Dauda ya rawaito, Tirmidhi ya rawaito, Albani ya ce hadisi ne ingantacce.
Akwai malamin da yana zaune a kira malam na gefensa. Sai ya karanta hadisi.
Na'am.
Hadisi sai ya karanta hadisi, ya ce kada musulunci. Sai kuma ya ce Allah ya inganta. Malam tsoronsa kar maganar Gyara.
Shikenan. Shikenan.
An wuce shi ne.
Shikenan.
Ina gidan wannan da Abdullahi kira.
Wallahi take sai malam ya ce a'a.
To injiniya, ka san me yasa ya ce a'a?
Saboda gyara abu.
Ilimi ne ya kafa nan gurin. Yanzu kun san duk kuskuren da muka yi, malam ne yake kallo. Yanzu dai idan muna tafiya a ko ina, za a ce ga ɗaliban dakta ko? To ana jira ne a ji lafazinmu. Wallahi ana jira a ji lafazinmu. Yanzu akwai wata aya da na ji hankali na ya tashi. Na rantse da Allah, duk wanda ba zai iya ware wa'annan damirai ba, wallahi wallahi bai dace ya zo ya karantar da mutane ba. Saboda ilimin nan fa yana da ka'ida, ba haka kawai a sama ba ne, ba kawai a sama ba ne. Ilimi lugha ne, haka ne? Qur'ani kansa me Allah ya ce? Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan, sai ya ce me? La'allakum me? Ta'qilun. Wallahi baka isa ma ka fassara li Qur'ani ba sai ka iya lirabi. Wallahi sai ka iya. Saboda me? Duk harafin da ka kawo akwai iliminta, akwai abin da take so ta bayar. To sanin wa'annan shi zai baka ka fitar da ilimin kuma ka fahimtar da wanda kake so, kai ka fahimta, ka fahimtar da wanda kake so. Amma idan ba haka ba, sai dai bacci. Wanda nake karantarwa ma sai dai bacci, ni kuma sai dai in fara dindikyal. Qur'ani ba a mata wannan, ba a yi. Yanzu misali, akwai wata aya da aka karanta. Wannan abun, na rantse da Allah, Allah shine saida na ranar kiyama. Da na ji wannan abun, sanda na yi kukan zuci, sanda na yi kukan zuci, kuma yana daga cikin hudubar da zan yi a kai, saboda wallahi bai dace in yi shiru ba, saboda abun ba na gyara ba ne, abun na tafi aje a yi karatu ne, aje a yi karatu ne kawai. Imamu Shafi'i akwai tambayan da aka zo aka masa bai sani ba, ya ce, "Ah, to ai shikenan." Kuma shi yana ganin ya cika ya batsa, ya ka zo aka masa wani tambaya bai sani ba, sai kawai ya ce, "To majalisi, inna alhamdulillah," kawai shikenan aka rufe, subhanakallahumma wa bihamdi, aka tattara littafi aka shiga da shi gida. Ya dai aka gan shi da jaka ya tafi neman ilimi, saboda abin da Allah ake yi. Mala, ko wata aya a cikin sura Ali Imran, wannan abin ya daga mun hankali. Na rantse da Allah, ɗalibin ilimin da zai zo ya yi wannan karatu, wallahi tallahi bai dace ya tara mutane karantar da su ba. Shi ilimi ba fa yawan jama'a ba ne. Duk karatunka ba kai saka tara mutanen da Messi ya isa tara ba. Ka isa? Wallahi ba kai isa ba. Ka daina fa la'akari da jama'a. Akwai wani lokaci fa malam zai yi karatu, na rantse da Allah mutane ba sa kaiwa rabin masallacin nan, ba haka ba ne? Kowa ya sani a nan. Amma ran da za a yi caji fa, yau idan karatu na dan ajiye mai ta caji, mu ɗauki gwamnati ko wani abu kawai mu sa, na rantse da Allah ta window ma yanzu da ana nana leƙowa. Kuma mu mun san wannan, masu karantarwa mun sani. Amma yanzu da dan zo ina ce ma kala ya ce, ya kuli yana cewa tauhidi kaza rabi kaza, sai kaga wani na gengedi haka, bata masa daɗi ba. Malam, wannan aya da ta zo, ku yi haƙuri, bari in ɗan tsokano wani abu kaɗan daga ciki. Aya ne game da matan wa? Matan Imran. Idh qalat imra'atu Imrana. Ko? Waye matan Imrana? Wadda a Isra'iliyat aka samo sunan Hajara ko? Saboda Qur'ani bai faɗa ba, amma tunda dai haka dai an bari. Baiwar Allah ce wacce take da ciki, haka ne? Tana ɗauke da ciki, mijinta ya rasu, Imrana. Ita kuma sai ta yi tawassuli ko? Qalat inni nazartu laka ma fi badani ko? Nayi bakace kai Allah, na ma bakace da abin da ke cikin ciki na muharraran. Sai ta ce fataqabbal minni innaka antas samiul alim.
Ko ba haka ba ne? To yanzu wannan ayan sai ka ajiye ta tukunna. Yanzu Allah ya ce an karɓa, ya gaya mata, ta san an karɓa, ba a karɓa ba. To shikenan, bari ka je wannan aya. Idan zaka fassara Qur'ani, na farko da aka ce id qalatil imra'atu Imrana, na farko tukunna ka duba is din tukunna yana da fassaransa. Akwai duk inda ka gan shi akwai abin da ake kaddara masa a baya. Duk inda ka ga iz akwai abin da ake kaddara masa a baya. Da Allah wannan ba ilimi ba ne? Me yasa da a kaddara, kuma me yasa dole kafin in fassara sai na je na karanta ilimin? Saboda Allah ne ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum menene taqilun. To ta yaya za mu yi mi ta'qil ɗinsa mu gane shi? Liyatadabbaru ayatihi. Ta wani hanya? Sai mun ɗauki wannan, da wannan ilimin ake ganewa. Malamai suka ce duk inda kaga is ɗin nan zarfu ne, zarfu zaman ne, mabaniyun ne ala sukun, amma fi muhallin nasbi bi fi'lin mahzuf, shine taqdiruhu uzkur hina qalat imra'atu Imrana. Ka tunasar, ka tuna mutane lokacin da matan Imrana ta ce. Da Allah wannan saƙon ya fito, zaka gyara zama ko ba zaka gyara ba? Me yasa? Saboda kaddara wancan da kai tunasar ka tuna, ko ba haka ba ne? Har zuwa ta ce nazartu laka, na yi bakace. Me bakace? Shine ma yalzumu mar'u li nafsihi, ko ay nafsahu shay'in lillahi, shay'an lillahi. Ina fata mun fahimta. Shine mutum ya lizumta wa kansa wani abu ga Allah wanda wannan abun lam yakun wajiban alaihi fil asli, wadda wannan abun daman ba wajibi ba ne a kansa. To kaga shi kansa nazartun ma sai kayi bayani, sun da ana so a yi ta'aqilin Qur'ani ne, ana so ana karanta maka ne kana tafiya kamar kana ganin abu. Ina fatan mun fahimta. Ta ce na yi bakace, na ɗora wa kaina a gare ka, don ga Allah kawai ake bakace game da abin da ke ciki na. Sai ta ce mafi baɗani, sai ta amfani da ma mafi baɗani, tunda ita kanta bata san me yake ciki ba. Ita kanta wannan ma ɗin sai ka yi me, sai ka san me wannan ma ɗin, tunda na kira ce, ai bi ma'ana mansula, allazi fi baɗani mansula ce. Afwan, ina cewa na kira mansula ce, ai allazi fi baɗani, abin da ke ciki na. Ta san akwai ba cikin ta, kuma kyakkyawan zaton ta ɗa ne muharraran, wadda zai zama mukhlasan, wadda zai zama tsararre tacacce, wadda zai yi aiki wa Baitul Maqdis. Ita damuwanta wannan masallacin Baitul Maqdis din, ta aifi ɗa a ce yau shi ne yake hidima wa wannan masallacin. Ka ji dalilin bakacanta kenan. Ita ba ta yi bakace Allah ya ban ɗa da zai taimake ni ko wani abu ko kaza ba. Sai ta ce fataqabbal minni, Allah ka karɓa mu. Kaga wannan fa'un din, shi kansa fa'un din sai ka san me ma'anan, me yasa ta ce fa, ta kawo fa, kuma ta ce taqabbala, ta kawo ta'un da shadda. Duk abin da aka ƙari masa ƙari a Larabci yana ƙara ma'ana ne. Sai ta ce innaka antas sami'ul alim, lallai kai. Kaga innaka tayan ba zai bar mu ba, a gurguje ne dan point din nake ɗauka, shi yasa ban tafi da shi serially wajen li'irabin ba. Ina fata mun fahimta. Gashi har an fara turo mintoci. Dan haka innaka ɗin nan, inna sai ta kawo taukid, anta ɗin nan taukid ta ƙara, sami'un, kai mai ji ne. Ma'anan mene? Ji ya kasu kashi biyu, akwai sam'u idrakin, akwai sam'u menene? Ijaba. Akwai ji na riska, yanzu ta faɗa tana da yaƙinin a yanke kawai Allah ya ji, ba haka ba ne? Allah ya ji. Sa'an nan kuma a yanke tana ji, tunda shi ya ce zai karɓa, Allah ya amsa, shi mai amsawa ne. Sa'an nan alimu, masani ne, shi ya san me a cikinta kuma me zai bata, shi ya sani. Shin tana so ta haifi ɗan da zai yi hidima a masallaci ɗin? Allah ya ga ya dace ya bata wanda zai yi hidiman ko bai dace ba? Mun fahimci wannan? To sai ta dangana ilimi zuwa ga Allah, har zuwa Falamma wada'atha, ko lokacin da ta sauke, ai waladatha, walad kenan. Wannan fa'un din ma kaga fa'un ne wanda yake isti'nafiya, da bambanci da fa'un din da tace fataqabbal, da bambanci da wannan fa'un da tace fa menene, fa wada'aha. Mun fahimta ko? Sa'annan da bambanci da kuma wancan ayan da muke so mu yi magana akai, fataqabbalaha rabbuha, wannan fa'un din. Dole wa'annan fa idan zaka fassara ayan Allah duk sai ka san su wallahi. Aikin fa ba ƙarami ba ne wallahi. Wallahi aikin na buƙatar makaranta ne. Fataqabbalaha rabbuha, ha ha ha, ka gani? Fa'un ɗin nan suna kiranta littaqib wa tafriq, tafriq. Ma'ana adafi ne, amma yana nuna gaggawan da Allah ya karɓa. Yanzu kalmar fataqabbal minni, to shine Allah yanzu yake tabbatar mata a wannan aya. Ashe tana faɗa Allah ya karɓa. Shi yasa kaga wannan irin fa'un din ne a cikin cewa inna ma ju'ila al-imamu li utamma bihi. Fa iza kabbara, sai aka ce me? Fakabbiru, ba a ce wa kabbiru ba, fa litta'aqib. Ana so liman yana yi take a gurin kawai, kar kai me, kai jinkiri, kai kana jinkirtawa kai abin da ba daidai ba, ka saba. Abin nan ana kiranta a tafiya ce, amma kuma litta'aqib wa tafari. Na fata mun fahimta, gaggawan abin ya zama a fili. To sai a nan gurin Allah sai ya ce fataqabbalaha rabbuha. Ai akwai kalmar rabbu ma a ciki. Anan ma littashrif ne Allah ya ce rabbuha din. Taqabbalaha a nan sai Allah ya karɓi haɗin ma tukunna. Ina zai koma? Haɗin yana komawa can mafi baɗani ne da ta faɗa, mafi baɗani muharrara. Sai Allah ya karɓa mata wannan addu'an abin cikin da ta yi, wannan haɗin zai koma kan can ne. Rabbuha, ubangijinta, ita wa? Ita imra'atuwa Imran. Kaga shine fa'il din, shine fa'il. Eh, domin fa taqabbala a nan madi ne mabniun ala al-fath la Muhalla lahu min al-i'rab. Hadin sai zama damirun ne barizun muttasilun mabniun ala sukun fi muhallin nasbi maf'ulin bihi muqaddam. Sai zama rabbu kuma fa'ilun mu'akkar marfu'un bidammati zahira ala akhiri wa huwa mudafun. Hadin sai zama damirun barizun muttasilun mabniun ala sukun fi muhallin jarri mudafun ilayhi. Anan sai zama fataqabbalaha rabbuha bi qabulin menene hasani wa ambataha zuwa ƙarshe. Na fata mun fahimta. To wannan guri na rantse da Allah, kowaye yayi wannan fassaran ba haka ba, wallahi za a yi challenging ɗinsa, wallahi za a yi. Dan haka ku mabiya, shi yasa na ce ba wai maganan cewa kar dan abin da yasa akwai maganan da wani ya faɗa ya ce a kar a rinka hasada ko me Allah ne. Wallahi duk wanda ka gan shi ma yana hasada wa wani, wallahi bai san Allah ba. Na rantse da Allah bai san Allah ba. Idan ka san Allah ba kai saka wani hasada ba. Duk yadda kake ba kai saka kai wani ba, duk yadda kake kuma za ka haifi ɗaya zo ya fi ka. Ba haka ba ne? Taki kake ƙara masa. Wannan ƙa'ida ne. Duk wanda kake masa hasada, wallahi taki kake ƙara masa. Kai kuma duk aikin ka rushewa yake yi, duk aikin da kake yi. Manzo Allah ne ya faɗa, ya ce hasada tana cin kyawawan aiki kamar yadda wuta take samun karmami ya bushe ta ci. ‘Yan uwa musulmai, mun fahimci wannan? Malam ya haƙuri ga wannan tun ɗazu, kar ya ce ba masa adalci ba. Na malam. Wa alaikum salam. Akwai ladabi, ladabi, na'am, shine ma babban.
Saboda
Eh. Ba za ka tsoma ba, gaskiya ne. Haka ne. A cikin malamai. Ni ma gaskiya ban so wannan ba. Duk malamin da aka gaya masa ku bari ya kare kansa. Shine.
Ya zama gaskiya.
Na.
Iyyaka nasta'in. Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Ya zama shi ne limamin muna so ma
Gaskiya ne.
Amma gaskiya
Fiye da wani, haka ne.
Saboda soyayya. In ka so mutum
Gaskiya din, eh, da samu matsala. Wannan haka ne, wannan haka ne.
Kuma na ƙarshe.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, man aqwa man aqwa
Na'am. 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 Aikinsa ya jinkirta, ba zai kuma nasabansa ba za su yi me ba za ta kai shi ba. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ya zama
Babu.
Ko ɗan littafi ko ko kitabun tauhid ka samu a cikin mutane wanda ka da ilimin sa da tsoron Allah sa. Ba za ka taɓa iya fahimtar gaskiya ba in ba kana gane ba.
Wannan haka ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Idan ba ilimin ba za ka gane ba, tunda ai da ilimi ya faɗi wannan abun. Shi yasa na yanzu ai maganan da na yi, na ce kuskuren da mabiya suke yi, da ja suka yi gefe. Na rantse da Allah, idan malami yana karantarwa, idan dan Allah yake, ya san wanda ya masa hasada, ya san wanda ba hasada ya masa ba. Wallahi ya sani, wallahi ya sani, ya fi ku sani, masu sauraron ya fi su sani. Idan wanda ya masa magana akan wani abu hasada ya masa ko bai hasada ba ne, ya sani, wallahi ya sani. Idan kuwa kaji ya fito ya ce maka hasada aka masa, to sai dai idan ya so son zuciya ko kuma da gaske hasada ne, shi da bakin sa ya faɗa. Amma kai baka isa yanzu dan na yi magana akan malami ka ce hasada nake masa ba, idan dai akan ilimi na yi magana, ko ba haka ba ne? Ai mu yanzu abun alfahari ne a ce a samu wani zakara a nan, ko ba haka ba ne, wadda dai zo ya zauna ya baje karatu wadda duniya da su jinjina su amfani da shi. Ba abun alfahari ba ne akan mu? Abun alfahari ne. Kai, lokacin da aka zo raba wannan, ai da na sa kaina ba wanda ba za samu ba, ko ba haka ba ne? Amma saboda maslahan nan gurin nace ni a cire. Lokacin da aka zo rabawa akan nan gurin nace ni a cire ni ma. Sai dai idan ka ganni na zo karatu nan, to sai dai idan wani baya nan ne na zo me na zo na zauna, saboda maslaha, saboda san ganin ci gaban gurin. Allah ya sa mu dace. Malam, ka zama na ƙarshe, gashi duk sun bani lokaci. Na'am, na'am malam. Haka. Na'am, na'am. A ba.
Yana raye ne, amma ya sa ɗalibi nan waje ya biya masa, amma yanzu a dawo da shi.
Malam, malam, kar ka ɗauki wannan magana.
A dawo da
A nan fa na rantse, a nan na rantse maka, ko kana so in nuna maka ne in gaya maka, na ce huɗu batul haja ma ba iya ba. Wa alaikum salam malam. Na'am. Na'am.